أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da kuma addini da kuma lafiyar jikunanmu. A maza mutanenmu, alhamdulillah, alhamdulillah, yau na shigo cikin farin ciki. Kamar yadda mata suke ta ƙoƙari domin su ga sun gyara ma'amalantayya, wato zamantakewarsu da mazajensu, to alhamdulillah, maza mutanenmu su ma sun ɗauki wannan hanyar. Kuma dama abin da muke so kenan, ka yi ƙoƙari duk abin da ya kamata ka yi, ka ceci amaryarka, ka ceci uwar gidanka, ka ceci iyalinka. Na sha gaya muku, wannan zamantakewa na saduwa da ake yi yakan ɗebe ma mata wani baƙin ciki da damuwa da ke damunsu, duk abin da ke damunsu, in dai kana kula da su. To alhamdulillah, mun ba da taimako akan abin da ya shafi ƙara kuzari da ɗa namiji, kuma mutane da yawa da yawa, ban san iyakarsu ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, cikin kashi 10 mun samu kashi 7 sun yi amfani da shi kuma sun ji daɗi. To waɗanda suka haɗa wanda muka ba da na lemun tsami da namijin gora da waye, wanda ba su samu fa'idar abin da ɗinsa ba, to ga wani za mu ƙara bayarwa. Kamar yadda muka faɗa a wancan, duk shekarunka, duk wani lalura da ke jikinka, in Allah ya yarda, wannan haɗin shi ma na biyun zai ƙara maka kuzari ta yadda za a samu yadda ake so, a samu kuma a gamsar da iyali. Abin da za a haɗa a yi amfani da shi ya sha bamban da wancan. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, ya gabatar da wannan shiri. Ga masu neman ƙarin bayani, muna faɗa kullum za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar wannan muka haɗa za su tuntuɓe mu text message ko waya. In dai ƙarfi ne da kuma mutum ya jajirce da kuzari da ƙarfi manpower wanda za ka daɗe kana performance, to ga wani haɗin an ƙara binciko muku. Na farko, kankana. Kankana watermelon kenan. Na biyu, citta, ɗanyar citta, ba busasshiya ba, ɗanya. Sai ka fere bayan wannan a cittar. Kankanan kuma a yayyanka ta kamar tsagi ɗaya haka, zan sa hoton shi za ku gani. Sai a yayyanka ta, sai a yayyanka wannan ɗanyar cittar, sai a haɗa su guri ɗaya. Za a iya markaɗa su, sai a matsa ruwan, ko a jajjaga a turmi ma in ba blender, ko kuma a goggoga su a jikin abin da kuke gogawa na kwakwa ko na kuɓewa. Za a iya goga ruwan da ake so, kuma ruwan ruwan sanyi, ba ruwan zafi ba, ba ruwan ɗumi ba. So idan aka haɗa kankana da ɗanyar citta, aka goga su ko aka kirɓa su ko aka yi blending ɗinsu, aka matsa ruwan a kofi, ruwan sanyi, shi ma sai a samu lemun tsami guda ɗaya kamar wancan, sai a raba biyu, sai a matse, sai a juya. Ya rage minti 15 ko 20 a tafi ibada a kan gado, sai a sha. Ga waɗanda suke da ulcer, sai su raba lemun tsamin huɗu. A saurare ne da kyau, masu ulcer za su raba lemun tsamin huɗu, sai su ɗauki ɗaya, sai su matse, sai su sa zuma cokali ɗaya babba, sai a juya. Za ka ga ikon Allah. Ka gwada shi ma wannan. In ka gwada, ka sanar da wasu somin su ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.